Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alamin Islamic Center, ku je, tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu, wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku a Royal Plaza, shago mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganinka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Evening, sir.
Inspector.
Sir. Sir, na kalli bidiyon nan, na gama dukkan nazari.
Good.
Yes, sir.
Me ka fahimta game da footage ɗin da ka gani a ciki? Jawo kujera.
Okay, sir. Sir, a ɗaukar farko akwai hoton Munir da Nihal. Sai dai a sauran maganganun da ya yi babu hoton fuskarsa.
Sai iya sautin muryarsa. Daga ƙarshe kuma iya fuskar Nihal kaɗai aka ɗauka kafin a katse bidiyo. Gaskiya sa, zuciyata ta kasa aminta da wannan yarinyar Nafisa.
Oh, really?
Of course, sir.
Nafisa, Bilal, Munir. A gaskiya waɗannan guda ukun su ne suke dwelling a cikin zuciyata.
Okay, sir.
Amma zan iya cire Bilal saboda shi har yanzu ni irin zargin da nake masa bai ƙarfafa ba a kansa. Then there must be something fishy a wannan case ɗin.
Sir, idan har Munir zai nemi Nihal da su haɗu, ta ƙi amincewa, Nafisa ta shawo kanta, hakan yana nuna akwai wata a ƙasa.
Let me check my bullshit. I believe there must be something missing. Let me start with my bullshit. Dole Munir ya san Nafisa kafin ya gabatar da soyayyarsa ga Nihal, the victim. Ganin Munir zai samu matsala da Nihal, ka gane, ya sa ya bi ta hanyar Nafisa. So, if my thinking is right, da sanin Nafisa ta ja Nihal zuwa wannan ɗakin. But the question is, why Nafisa za ta ce za ta yi wa Nihal da Munir bidiyo, kuma bidiyon da wayar Nihal? So you can see, Nafisa definitely ta san wani abu zai faru. That is why she record that video. And another thing, possibly ya mata barazana, shi ya sa ta ƙi ɗauka da tasa wayar. And again, probably akwai abin da ta ɓoye. Shi isa da ya yi mata barazana ta ƙi ɗaukan fuskarsa. So it's like a con play. And another question is, why fuskar Nihal ta zama a ƙarshe kuma ita kaɗai? Then Nafisa, da muka je with the other policeman, she said waya tana wurin gyara, ta ɓaci, which means akwai wani abu da take ɓoyewa game da wannan al'amarin. Shi yasa ta yi amfani da Bilal domin ta kawar da hankalinmu daga gano ainihin abin da ya faru. Domin su ƙara rikita case ɗin, shi yasa Munir ya ƙona wayar Nihal ya je ya binne ta. Yanzu kaga suspects ɗinmu sun zama Nafisa, Munir. Waɗannan biyun idan suka shigo hannu, dole za su san inda Nihal take.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi ne, ah, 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 yanayi ne, ah. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya zanye. Laifin da na yi rashin sani ne, taimaka ya zanayi. Inda laifi na yi, inda kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
Nuratu, dan Allah ki tsaya ki saurare ni mana. Haba Nuratu, ya ina ta kwalla miki kira kina jina yake share ni.
Mansur, na gaya maka ka daina bi na.
Ta ya zan iya rabuwa da ke, Nuratu? Kin san ina son ki.
To ka nemi wata mana. Idan kyakkyawa kake so, zan baka ƙawata Nafisa. Amma ni ka rabu da ni.
Nuratu, look, ki sani ni ke nake so. Ba wata ƴa mace da take burge ni in ba ke ba. Ni ke kaɗai nake so.
Ni kuma na ce maka ka rabu da ni, ka ƙyale ni. Umma ta hana ni tsayuwa da kai.
Da ke na taso nake. Nuratu, wai ko kin daina suna ne?
Ka kasa fahimta. Da zan iya hakan, da na yi ko da in faranta wa Umma rai. Na gaya maka idon Umma yana kaina. Ta saka ana bibiya ta, duk abin da nake yi, duk motsina akan idonta.
Amma da kin san ina son ki. Nuratu.
Yau ma ya biyo ki ko? Na ce yau ma ya biyo ki ko?
Wallahi Umma, ba ni na kira shi ba.
Ai dama na san ba za ki kira shi ba. Saboda tarbiyyar da na baki, na san ba za ki taɓa karya dokata ba. Ki je ki ce mai ya shigo, ina son ganin shi. Na ce ki je ki ce mai ya shigo, ina son ganin shi.
To Umma.
Wannan kukan da kike yi, me yasa? Ki daina, ki daina. Kar ki damu ko, ki yi haƙuri. Ni zan je har gida in same ta.
A'a kawu, idan ka same ta kuma za ta ga kaman ƙaranta na kawo.
Ba zancen wai ƙaran da kika kawo ba, amma ƙaran da kika kawo ai ba laifin ki ba ne. Kuma abin da ta yi ai ba daidai ba ne, ba ta kyauta ba. Zan je in same ta, kuma ba zan nuna mata ma kin kawo ƙarar ta gona ba. Ni na san irin kalaman da zan mata nuna ce mata na samu labarin. Don haka ki kwantar da hankalinki, wannan kwan ki daina shi. Ba na so.
To kawu.
Saboda ba daidai ba ne. Kuma ita ba ta kyauta ba. Ita ba ta san ke kin san cewa ƴar uwata ce ita ce ciki.
Yar uwata ce, dole in ta yi ba daidai ba in je in gaya mata gaskiya. Kuma in ta ƙi ji, in tsaya mu dage akan sai ta fahimci me muke nufi. Kwanta da hankalinki.
To na gode.
Na san abin da zan mata. Ki daina wannan kukan, ki tashi ki koma gida.
Kawu, na gode, na gode.
Tashi ki gida. Zan zo za ki gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawo Babba. Sannu da zuwa.
Barka da warhaka.
Yawwa. Ina yini lafiya?
Ya gida? Kuna lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
Gida lafiya ko?
Wallahi lafiya ƙalau.
Aiki alhamdulillah, sai godiya.
Madalla.
Masha Allah. Sai ya gani kwatsam. Ba tare da na kira magana cewa ga na taho ba.
Wallahi kawo Baffa. Ai kuwa dai wallahi.
To masha Allah. Da fatan dai kuna lafiya.
Kawo Baffa, jikina ya bani kamar ƙara ta aka kai maka ko?
To akan me za ka ƙara ki? Ba ƙara ki aka kawo ba.
Ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. Yanzu yarinyar nan duk abin da nake akan ta ba ta gani.
Kaman ya bata gani?
To ba gashi ba kawo Baffa ta kai ƙara ta gurinka?
Ni bata kawo ƙararki gona ba. Idan yanzu a ce za a bar Nuratu wani abu ya faru a gida, ta tashi ta fita waje, ta rasa wanda za ta kai ƙorafi gunsa, ko kuma a'a ta je ta nemi mutanen gari ta kai wani ƙorafi, ba gara ta kawo gun ɗan uwanki ba? Ni sirrinki ne, ke sirri na ce. Ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Wannan wasiya ce mai kyau, kuma babu wanda ya isa ya ce miki kar ki cika alƙawarin wannan wasiyar da kika ɗauko wa kanki.
Yanzu kawo Baffa, dan Allah menene laifina akan abin da nake wa yarinyar nan? Wannan wasiya ce da mahaifinta ya bari akan na bar Nuratu, kawo Baffa, ta yi karatu mai zurfi a rayuwarta. To mecece matsala ta, kawo Baffa, dan na tsaya kai da fata dan na ga burin mahaifinta ya cika?
Abin da nake so ki sani, duk duniyan nan ba wanda Nuratu take da shi da ya wuce ki. Domin ke kin zame mata uwa kuma kin zame mata uba. Matsalar ki ɗaya ce rak, kina da zafi, kina da zafin zuciya.
Kawo Baffa, yaran nan idan baka nuna musu zafi wallahi ba za a wanye da su lafiya ba.
Dan Allah ina zuwa. Don Allah ɗan saurara mu ki ji abin da zan faɗa. Yanzu Nuratu shekarar ta nawa a duniya?
Shekarar ta 18, kawo Baffa.
Kin ga fa ke kika faɗa shekarar ta 18, kuma duk wanne ya kalle ta ta kai mizalin wannan shekarar. Abin da nake so ki fahimta shine ƙwaya ɗaya nan wajen. Yanzu Nuratu tana da ƙawaye, ko kuma zan ce akwai 'yan mata ire-irenta da yawa wanda suke ma jami'a, wasu ma sun gama jami'ar. Suna fa zaune a gida, kuma zama suke a zaune ba su da wani abu illa suna neman mashinshini ma wanda zai zo kusa da su a matsayin wanda zai aure su, ba su samu ba. To ita kuma yanzu a secondary school take. Sai kasance da cewa Ubangiji Allah ya kawo mata wani wanda ya fara kula ta da manufar yana son ta. To me abin yi? Ni a iya tunanina abin da ya kamata a yi shine a nan wajen ba dakatar da ita za a yi saurin yi ba. Tunda abin da zaki fahimta, yarinyar nan tana da hankali kuma tana da biyayya kuma tana ƙoƙarin kyautatawa a al'amuranta na gida da rayuwarta. Kuma ba yarinya ce mai yawan fice-fice fice ko kuma jaye-jaye ba. Sai a tsaya sai a yi dogon nazari. Ni ko ni kika kira kika gaya min ga abin da ke faruwa, saurayin nan zan tafi ne har gidansu ko kuma har unguwar da yake ko kuma a duk inda yake da zama, in je in bincike in ga wannan yana da mutunci, ɗan mutunci ne, ɗan gidan mutunci ne, ko kuma a'a ɗan iska ne, ko kuma wanda bai dace ba ne ya raɓe ta. Idan mun tabbatar da cewa ya dace ya raɓe ta, ɗan mutunci ne wanda ya san ƙimar manya, Kuma yake da kyakkyawar sana'a daidai gwargwado. Alabashi za mu iya ba ta dama, shi ma mu ba shi dama, ko da a sati ne ya zo sau ɗaya don su ringa fuskantar junansu a hankali a hankali, bisa sharaɗin sai ta gama karatu.
To amma kawo Baffa, tun yanzu zan bar Nuratu saboda Allah ta fara kura samari.
Abin da nake so ki fahimta shine, tun da ke da kanki kin gamsu tana son shi, to gara tun a yanzu mai wata tufka hanci da a hana su, gara a yi doka. In ba haka ba kuwa, ina mai tabbatar miki cewa za su fara haɗuwa a waje, kuma haɗuwa a wajen tun ana yin ta za ta iya zama ba mai alheri ba. So ni wannan shi ne shawarar da nake so in fara baki.
To yanzu kawo Baffa, ya batun wasiyar da mahaifinta ya bar mu?
Ni na san ko da mahaifinta ina nan a raye yanzu bai mutu ba, babban gatan da zai mata kenan wannan bai wuce wannan ba. Yau ya ga yarsa ta samu rufin asiri ta je gidan mijinta, akwai abin da ya fi wannan? Babu. Kuma aure ba zai hana ta ta ci gaba da karatu ba, tunda ai ta san me muhimmancin karatu. Kuma abu na ƙarshe, to Allah karki tunanin ko ta kawo ƙara gona ne ranki ya ɓaci.
A'a.
Karki tunanin haka, tunda ni dai ɗan uwanki ne, ke ƴar uwata ce, kuma muna da fahimtar juna.
Gaskiya ne.
Na gode, Allah kuma ya ƙara barin zumunci a tsakanin.
Amin ya Allah kawo Baffa.
Kuma Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Amin ya Allah.
Yanayi ah.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani Da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! I want to talk!
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soft Data?
Kwarai kuwa, Dorosoft Data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Yanayi.
Amma dai ki san wani abu? Amma dai ina fatan za ki rubuta gwagwarmaya a cikin waƙar ki ko?
Baby kenan. An gaya maka yanzu komai ake saka a cikin waƙa?
Gaskiya ne. Ni fa daman ina da wani ƙorafi.
Ƙorafi kuma? Na menene?
Gaskiya kwana ɗaya nan da Umma ta bani, a sati a ce sau ɗaya zan dinga ganin ki. Gaskiya ya mun kaɗan.
Baby kenan. Kai yanzu kwana ɗayan da Umma ma ta ba mu ai mu gode wa Allah.
Gaskiya ne, mun gode mishi. Amma dan Allah ko za ki nema mana alfarma ta ƙara mana ko da kwana 2 ne zuwa 3 a sati.
Baby, kai kasa kasa ka Umma ta ji mu. Ka sa wannan ƙwaya ɗayan ma da ta ba mu ta fasa.
Ta fasa? Ai ko da an koma gidan jiya.
Gidan jiya? Me ne gidan jiya?
A, in ci gaba da tare ki akan hanya mana.
Kuma sai kake tunanin zan kula ka?
Kina da wani zaɓin da ya fi haka ne?
Nafisa, shi yasa abin da yake kaga ɗaga min hankali. Ina jin ki, Nafisa.
Yanzu abin da ta buƙata mata addu'a, Ubangiji Allah ya gafarta mata. Mu kuma muna buƙatar mu rufa wa junan mu asiri. Kin san ko ya aka samu matsala a cikin ɗayan mu, to muna cikin tashin hankali.
To yanzu menene abin yi, Nafisa? Dama ai ban gaya ma kowa ba.
Nafisa, ta ya zan iya yin bacci? Ko na kwanta ma abin da yake dawo min yadda kika san yanzu ne yake faruwa. Nafisa, ta ya hankali na zai kwanta? Yanzu idan wani abu ya biyo baya fa? Ai yanzu ma kamar ta fara zargi na. To shikenan. Yanzu ki gaya min ya zan yi. Nafisa, zan kira ki motsi na ji sai da safe.
Yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi.
Azare, ka san menene problem ɗina?
Musa.
Ni I am completely confused akan wannan case ɗin. Duk wani tunani na ko basira na ya ƙare akan wannan case ɗin. Kana da wani tunani akan yadda za a yi mu gano bakin zaren wannan case ɗin?
Ranka daɗe, akwai yadda za a kamo Sunusi.
Sa, ina da wata shawara da zan bayar in har za ta taimaka.
Wato, Inspector,
Sa,
I'm somehow getting confused game da case ɗin nan. Amma me shawara da kake da ita?
Sa, me zai hana ka yi kwanton ɓauna ka ɗan ja baya da shi daga yanzu har zuwa lokacin da za ka gano bakin zaren case ɗin nan?
Yes, ni ma na fahimci cewar ya ɗan sauya taku daga yadda yake handling ɗin case ɗin. Tun daga lokacin da case ɗin nan ya involving ɗin ɗan gidan Sanata Bello.
Sa, ina tunanin kamar mu yi amfani da bidiyon da muke da shi na ƙarshe kafin mu ci gaba da binciken da za mu ƙara yi a gaba.
Jafar, kwantar da hankalinka kaji? Kawai wasu 'yan tambayoyi zan maka ƙwaya ɗaya, biyu, uku don mu san inda za mu ga inda Nihal take.
Yaushe za ku fito min da anty da?
Ai ƙoƙarin da muke yi kenan. Amma amsoshin da za ka bani yanzu in na tambaye ka, to su ne za su taimaka min mai saurin gano inda Nihal ta ɓata.
Yawwa, na gode maka.
To zan tambaye ka. An ce kun shaƙu da Nihal sosai ko? Tana baka labari? Wani labari mai daɗi haka ba taɓa baka labari ba? Ko na damuwa, ko na jin daɗi, ko wani abu?
Ani kullum cikin bani labari take.
Jafar, Anti Nihal ɗinka ta taɓa faɗa maka cewa sun yi faɗa da wani a makaranta ko wata? To ka tunda kuna yawan hira da ita ko?
Kuna wasa ko da yaushe tare ko? Ka taɓa ganin ta cikin damuwa?
A'a. Yawwa, rannan na tuna ta bani wani labari.
Me ta ce maka?
Shi labarin a makaranta ya shafa.
Ka tabbata bata ce maka komai ba? Ko dai ka manta ne?
Bata ce min komai ba.
Na gode, Jafar. Idan ka tuna wani abun ko bayan na tafi, ga abbanka sai ka faɗa masa, zai faɗa min komai.
Yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi.
Salamu alaikum. Da farko muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba zan cika ku da surutu ba, ba zan tsawaita zance na ba, zan miƙa ku ga Vice zai yi muku bayanin abin da ya sa muka tara ku a nan. Vice, taking over.
Good morning, students.
Good morning, sir.
I hope you are all fine.
Yes, sir.
Are you sure?
Yes, sir.
All right. What I want to remind you is about studies. Don't just, when you leave school and go back home, throw your bag away. Huh? Are you getting me?
Yes, sir.
Whenever you finish your house chores, bring out your bag, bring out your books and study. Huh? Because whenever the exam comes, when you are studying at home, you will see it very simple. And make sure you are having group discussions whenever you don't understand things. And whenever you are being taught in the class, you don't understand something, raise up your hand and ask your teacher. And for those of you who are ashamed to ask in the presence of their colleagues, ask your colleague. And secondly, or let me say sadly, one of our best and foremost student has been kidnapped by some disgruntled element in the society, and we wish and pray that she will very soon be found by the detectives and being brought back home safely.
Amen.
And lastly, for those of you who were in SS3, try and study hard, for your exam is near. I know my students, I know you are very brilliant. Huh? Don't make this school feel ashamed. I know you will make this school proud. Am I right?
Yes, sir.
Thank you very much.
Thank you, sir.
God bless. All the best.
Kamar yadda mai girma shugaban wannan makaranta ya yi muku bayani, sannan kuma mai girma mataimakin firinsifal shi ma ya zo ya ɗora muku, ya ja hankalinku kamar yadda kullum muke jan hankalinku, ku dage da karatu, ba don komai ba saboda jarabawa ta tunkaro ku. Ku samu kyakkyawan sakamako domin a ƙara tabbatarwa mu muna iya bakin ƙoƙarinmu malamai. Ina muku fatan alkhairi. ‘Yar uwanmu kuma ‘yarmu ɗalibanmu da aka ɗauke ta, ya Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana mana ita, ta dawo cikinmu mu ci gaba da ayyukanmu na ilimi tare da ita. Kuma Allah ya tona asirin wanda suka ɗauke ta, Allah ya bayyana su dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na gode.
Haba Beauty, na faɗa miki ki kwantar da hankalinki. Ba kya tunanin irin wannan tsoron da ke nuna asirinmu zai iya tono?
Haba Yusuf, ta yaya kake tunanin hankalina zai kwanta?
Kana ganin irin tsinuwar da ake mana, ana magana Allah ya tona asirin mu, muna amsawa. Kai tunanin hankalin na zai kwanta.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi ne, ah, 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 yanayi ne, ah. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya zanye.
Amma me yasa zuciyata ba ta taɓa raya min ba Alhaji Mustapha yayan Nihal zai iya zama abin zargi ba?
A tsarin bincike wanda yake da sarƙaƙiya, akan iya leƙawa ko'ina domin za a iya samun wuta a masaƙa maimakon a maƙera. Wani karin magana Bahaushe na cewa idan raƙumin ka ya ɓata, to ko a cikin kurtandu sai ka leƙa don ka binciko shi.
Wai har yanzu ba wani labari ne akan Nihal? Har yanzu ba information?
A kan ƙoƙarin hakan muke, kuma ina tabbatar maka da cewa za mu samu abin da zai baka mamaki.
Gaskiya ni dai I'm not happy. Allah ya sani. Wallahi I'm not happy. The way these things are going, wallahi I'm not happy. Har yanzu ba wani abu, kullum dai magana ɗaya. Mutum ɗaya, mutum ɗaya aka samu suspect, har yanzu ba a sake samun wani wanda za a ce an yi tracing wani abu ba. To wani irin aiki ake yi?
Ba suspect ɗaya ba ne. Akwai na biyu.
Mun sake samun wani suspect ɗin?
Ƙwarai da gaske.
A ina aka samu suspect ɗin?
Ba mu kai ga kama shi ba tukuna.
To ai sai ku sauri, kun sa sai ku sauri ku kama shi.
Akan hanya haka muke.
Ai ba magana ka hanya ba ne. In ya gudu fa? In ya gudu kuma me za ku zo ku ci? Ai gara ai sauri a kama shi.
Ba zai gudu ba.
Ai kaji, haba officer, za ka ce ba zai gudu ba? To yanzu a misali a ce ya gudu da gaske, me za ku ce? Shikenan sai ku fara a kun je ya gudu kaza kaza. Dan Allah ya sauri a kama shi kai ya gudu.
Alhaji Mustapha, ina so zan maka wasu tambayoyi. Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne? Shin dukiyar Nihal a wajenka take koko a gurinta?
A wajena take. Kusan komai ni nake yi. Duk wani business da duk wani abu da ya shafe ta ya shafe ni, ni nake gudanar da shi. Sannan kuma na buɗe wani account daban nata wanda duk wani riba da ake samu a business ɗin da ake ina saka.
Ok. Amma Alhaji Mustapha, me isa sai kai ka buɗe mata account ba ita ce ta buɗe account ba, kuma kai ne kake kula da dukiyarta?
Ni na buɗe mata. Yanzu officer, kamar Nihal ƙaramar yarinya sai in bari ta buɗe account ta kashe kuɗin da ta ga dama? Tsakani da Allah, idan ne haka yayi daidai? Officer, ban ma gane ba. Wannan tambayar da kake min akan Nihal, ok, ni kuke nufin na sace Nihal? Saboda I can understand your body language. Wato ni I understand where you are going. I know where you are going. Amma je ka, muje muje zuwa.
Alhaji Mustapha, when there is capital offense, everybody is a suspect, include the closest person to the victim.
Is a suspect, including me. Ni yayan ta, kanwata da aka sace ta. Na kawo muku bincike a binciko ta. Ni zan ɗauki kanwata in je in kai ta in sace, in nemi kuɗin fansa? Nawa za a bani a kuɗin fansar? Ni in biya kaina da kaina kuɗin fansa? Ko kuma tana da wani baban da wani, ko kuma a cikin kuɗin gadon za a ɗauko a biya ni kuɗin fansanta? Yarinyar da, let me tell you, officer, in baka sani ba, ina son Nihal fiye da ɗana da matata da suke gidan nan. Ka je ka tambaya wanda muka yi makaranta muka taso tare. Ina makaranta suna bani ajiyar kuɗi kafin na zo na fara kasuwanci. Je ka kasuwa, duk inda zaka tambaya ka ce kana neman Alhaji Mustapha, kowa ya san mutum ne. Kuɗi na duniya da wasu abubuwa, dukiya aka ba, amma ba su dame ni ba.
Ka je ka tambaya ka ji, officer.
Alhaji Mustapha.
I don't care yadda kuke aikin. I don't bloody care. Whether you are a policeman, whether you are a lawyer ko wane ne, ban damu ba.
Alhaji Mustapha, yanzu nan na tambaye ka abubuwa guda biyu ka bani amsa. Kai da kanka ka ce ka tabbatar min da cewa mahaifinku ya mutu ya bar muku dukiya mai yawa kai da Nihal. Sannan kuma ka sake tabbatar min da cewar kai ne kake riƙe da dukiyar Nihal kuma kai kake juya ta. And bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar abin da ka gaya mana ko akasin haka. Mun zo nan ne for your honor da kuma tabbatar da ainihin abin da ya faru. Yarinyar nan kowa yake da hannu a ciki, we are going to bring him to book.
Bring him to book. Bring him, that's what I'm waiting for. Ba dogon surutu da abin nan ba. Bai dame ni ba. Whoever is a suspect, ba wani suspect ɗin banza, suspect ɗin wofi. Zo ka kama ni. Samun ankwa. All I care is in gani Nihal tana cikin ƙoshin lafiya. Duk abin da za a bayar a bayar. Shi ne aikin da na sa ku. In kama ni shi ne zai fito da Nihal. Samun ankwa. If it's going to make your work okay, please. Samun ankwa mu je ku fito da Nihal ɗin.
Take it easy. Ba haka muke yin aikinmu ba. Idan bincike ya tabbatar da abin da muke zargi, kowa ya behind this thing will face the wrath of law.
Officer, tunda ka gama abin da za ka yi, please you can go.
Alhaji Mustapha, ina so zan sake maka wasu tambayoyi.
Allah sa na sani.
Ina so in san activities in Nihal tun daga safe har dare da ka sani a ranar da ta ɓata.